Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyarsu ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na nan a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 080 35 98 70 95. Zan maimaita, 080 35 98 70 95. Muna yi muku lale marhaban ko yaushe sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. To barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mu yi sharhi, mu yi fashin baki. Amma yau shirin na musamman ne daga nan jihar Sokoto. Bahaushe ya ce ranka ya daɗe, kyan alkawari cikawa. To na yi alkawari cewa damben nan idan an tashi to zan dawo in ji ta bakinka akan maganganun da ka yi akan damben. Bari mu yi ma damben nan adalci, mu yi mai fashin baki, mai sharhi.
To alhamdulillah.
Ga yadda kalli safa kalli safa ka kwatanta, ka duba, ka yi hange, ka yi sharhi akan damben nan na ɗazu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A ta biya kuɗin sabulu.
Me yasa ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Dalili shine.
Na'am.
Ai na gaya ma zan ɗauki kaddara. Haka ne?
Haka ne.
Kuma na tabbatar maka a in Allah da zan nasara.
Na'am.
In kuma ban nasara ba zan ɗauki kaddara.
Haka ka gaya mini tabbas.
To kaddare kai ka ɗauke take.
Wani?
Eh, saboda a
Ni a matsayina na dan jarida?
A matsayinka dai na bajamushi.
A'a, ni dan jarida ne.
To a matsayinka na ɗan jarida.
Ranka Kakka ku jami'in rigima da mutane.
To ni a matsayina na bakudi. Ka san ina iya faɗin bakudi.
Yawwa.
Amma kai bajamushe ne amma ba ka faɗuwa.
Idan ina Yawwa, idan ina nan kan wannan kujerar to ni na kowa da kowa ne.
To shikenan.
Ban dai hana in na sauka ba kila ka bani wani ɓangare, tunda duk duniya ko makiɗi yana da ɓangare.
Eh, amma bai nuna.
Sai dai Bai nuna.
Amma ni ai kaga suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa. Kuma fiya-fiya na Kudawan dambe.
Wannan gaskiya. Eh, haka ne.
Saboda dalili shine a abin ba haka aka zata ba.
Na'am.
Amma kuma alhamdulillah. Me yana sa Kwarai kuwa.
A haka ma.
Tunda ai za a dawo wurin ai.
To.
Ubangiji Allah ya ba mu ranar da za a sa.
To.
Ka gani. Ai rana mai ruwa na saidawa. Ka san tuwo in ya jibgaro. Da safe ana iya ɗumama shi.
Gaskiya ne.
To na san Allah yadda da an dawo idawa zan inda na tsaya.
Akwai wani hasashe da ka yi duk da ya zo daidai. Tabbas. Saboda ni in mutum ya magana ban manta. Ka ce ka hison sai an biya 'yan kallo ko da damben nan zai kisa.
Haka.
Tunda aka yi turmi na farko ka ga yadda an ka yi shi, aka yi na biyu. Ka sa ran nasara ga turmi na biyu da na uku da na huɗu da na biyar, ko ka ga cewa kila daga turmin nan na farko kila an riga an gama biyan 'yan kallo, buƙatar ku za ta biya ga na biyu ko na uku?
Ya ai ni jin daɗi na ma. Ni da so ne ma daga turmin nan shidda su wuce 10. Saboda tsabar confidence Over confidence kuma na ba duk wani bakudi da ke faɗin duniya masu kallon mu confidence, ya san cewa tun da aka ce Garkuwa Alhaji Aminu Mai Unguwa na wurin, kuma Uban Doma ciyaman gaba ɗaya yana wurin.
Gaskiya ne.
To babu wani bakude mai haufi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai in Allah ya ikon sama ɗauke kaddara.
Haka ne.
Amma ba haka aka so ba. Kanan miji ya yi miji kyau.
Gaskiya ne.
Amma komi ya ɓace rayuwa, haƙuri ke babu, yau da gobe sai lillahi.
Ranka ya daɗe, Alasan, yadda ka sa ran ya hito yau, kaga ƙari ko ragi ka gani ga Alasan yau?
Ito dalili shine a yadda na so dan ban dama na gaya ma a ciyu in bige shi.
Gaskiya ne.
An ciyu ban bige shi ba. A mu mun san shirin da muka yi, su ma mun san shirin da suka yi.
Gaskiya ne.
Kowa ya yi nashi.
Kowa yana shi, mai gida.
Amma Allah ya gwada mana.
Nashi ya na kowa.
Shi Na ko Allah shi ne komi.
Gaskiya ne.
Kaga ana shiga damban nan, Tambuwal ya ce to ta ƙare, duk mai yin wani abu ya ƙare, sai dai abin mu Allah ikonsa. To duk nan da ka gan mu, mun ban mu Allah ikonsa.
Gaskiya ne.
Amma abin da na so, turmin farko a ciyu, na biyu a ciyu, na uku in ga Alasan ƙasa. To Allah bai yadda ba. To amma daɗi na da gobe saurin zuwa.
Wannan gaskiya ne, don ka san cewa kulba daɗi za a sake sa wannan damban.
Za a sake sawa kuma insha Allah, kamar yadda muka yi haka da kai, hakan za mu sake yi in dai da rai da lafiya.
Za ka dawo Sokoto in za a sake yi?
A'udhu billahi, yau saurin me ka kai? Ai in gobe aka saka daga saura sati ɗaya na yi booking ɗin jirgi na. Saboda in hallara. Ai wanda za a sake sawa, tunda na ga inda gizo yake saƙa shi.
Gaskiya ne. Saƙa.
To ba wurin zan bi ba, hanyar da na sani ba ta ɓace mani. Har gobe dai hanyar nan dai ita zan bi.
Ita za ka bi, kuma kana ganin za ta bulle da kai?
Ai ta koyo ta bulle da ni. Allah ne ikonsa.
Ga yadda kai yi maganganu ɗazu, ba a sa ran cewa damben ga ya tashi duro.
Ito ai-
Ka san ka taddan ma arewatawa da dama, ka rage ma Tambuwal ciniki, wasu sun kasa zuwa, sun ɗauka cewa ma damben ma bai kai turmi uku ma an kare shi.
To kai baka san cewa ba akwai wasu da yawa da suka cika baki cewa ma shi kamar Shagon Kosila ma ba za a yi turmi ɗaya ba. To wannan kuma sai ka ce ni cewa suka yi turmi ɗaya za a yi. Ai in ka diba dambe, in dai dambe ake magana na gaskiya, a kan lokaci, in ka sa da yaro na da shi Alasan, lokacin Alasan tauraruwarsa ta yi tafiya bisa ga yaro.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alasan.
Ka sani na gaya maka ra'ayi bai hana in faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
So idan har tauraruwarsa shi da yake kan lokaci bai samu nasara ba, ka gaya mani wanda ake ganin tauraruwar shi bata kai ba bai samu nasara ba, to ya za ka ce ma abu?
Babu.
Ai shi Allah ba a mai dole.
Ba a mai dole.
Amma ho na gaya ma, kuma na gaya maka, za a ci kunama kwaɗo.
Gaskiya ne.
Ko da za a faɗi, za a ci kunama kwaɗo.
Ga yadda dambe ya nuna, an rinjaye Shagon Kosila naka.
A ra'ayi irin naka ba.
Ga in aka tsaya aka duba abin da ya faru ga kowane.
Wannan ra'ayi ne ka faɗi irin naka, kuma bakinka ke magana, ni ba zan yarda da haka.
Idan za ka yanzu ko kai za a ba alƙalami na ƙididdiga ma a ce kowa naushi nawa ya yi, wanda ya sauka daidai kuma wanda yake da nuna yiwuwar cewa naushin nan zai iya kada mutum, wa aka yi wa naushi wanda zai kada shi?
To ka yi tambaya, ka baka ansa. A damban da aka yi turmi shida, wa aka kafa? Ka bani wannan ansa.
Shagon Kosila ya yi, ai ya yi kwaɓin lakan mai naka da ya hisa so 10 yana tashi.
An kafa. A bakinka ba.
Ah, abu yana nan a bi ga kowa zai gani.
Ai duk inda Komun a bidiyo, abin da nake so ka gane. Shin a wannan damban akwai gata?
Babu gata.
Ai in dai mutum ya kafu, ko ya zura da gudu, ko ya kife, ko ya dafa, ko ya ba da kisa. Maganar nan taka ta zama magana 'yan matan amarya, ban ma yadda da ita.
Abin da ya sa na gaya maka haka, ai ka san an ce
Ai ban hana ka ka faɗi, amma ba zan yadda ba.
Alama ƙiba tana ga mai ƙarfi, ko ba haka ba? Shagon Kosila ya so uku.
Amma baka san akwai hutun ba a wurin ba?
So uku, so uku ana zuwa ana treating ɗin ijiye shi, ka gani.
A'a.
A yi treating sama, a yi treating ƙasa, a yi treating gehe.
Sama ne kaɗai, ba ƙasa. Nan ne girarsa ne ya samu injury, kuma injury is part of game. Ko ƙwallo ana samun injury, kuma wannan injury bai hana wai Shagon Kosila ya cewa wai ba zai iya ba. Jini kuma a ɗan dambe ado ne.
Gaskiya ne.
Kuma wannan yankashi da aka yi a nan sai ta ƙara mai ƙarfi na ya tsaye da ƙafar
Ya ƙara.
To daga lokacin kai ka nausa mai? Kai ka riƙe mai wannan lokacin har zuwa To ai na sa ko kai ka riƙe mai.
A'a, shi ya nausa. Shi ya yi duka, shi ya yi da kanshi. A'a, ba ni riƙe shi ba.
To yawwa, to ai wanda ya gaza sai ya ba da kisa.
Idan muka diba damben, misali turmi na biyar da na shidda, yaron ka yayi ta gudu don da ana cin abin nan da points.
To me yasa ba ku ɗaure shi ba? Gudu ka cewa.
Yayi ai bai tsayawa.
O ya hita buhu ne?
Sai an kai shi, sai an kai shi ga daga a sake ba shi dama ya dawo cikin hili.
Ya je gaban manyan baki aka dawo da shi. Ya hita buhu?
Bai hita ba, amma dai a tsaya inda ake son a yi damben bai ya kasa tsayi, sai tsalle-tsalle.
O, ni ke tsalle-tsallen ma.
Abin da ka gaya mishi, kai ka gaya mishi ya ta tsalle-tsalle don gyaran faɗa ne ko kuma tsoro?
Wai ji mana. Tsalle-tsalle ya dinga yi.
Haba.
To a bi shi a bi shi da A to why not a bi shi a bige shi mana.
Ai, akwai a bidiyo.
Ai duk wanda ya iya allansa ya wanki.
Yanzu maganar da ka yi wancan lokaci ka warware ta, mai gida.
Haka
Ka ce yaron ka in ya tsaye da ƙafa to bai ja da baya. Abin da ka faɗi a wannan hira yana ɗaya daga cikin abin da ya ta son mutane hankali ɗazu.
Yau ya ja da bayan ne?
A ranka Mutum yana ta gudu kamar first lady.
To ka bige ni? Shin mota tana hannunku?
A'a, ba ta hannun kowa.
To me aka yi?
To wato gudu irin ka san gudu a dambe daban-daban ne. Akwai irin gudu na wanda Jafaru Kura ya yi hannun Audu Dan Ɗiri a Funtuwa.
Dambe da aka yi. Al'amin,
Akwai irin gudun da Ali Zuma ya hannun Safiyanu Zaki. Akwai kuma wanda Horo ya hannun Shagon Mada.
Shi wanda Horo ya ba gudu ba, Shi giya ya sanya.
To kaga daban ne. Amma ana bin ka kaki tsayi, kai ne kai nan kai.
Giya ko ya sanya.
Wa?
Ya kwaɗa da gudu, shi da kanshi cewa yi bai san yadda aka yi ba, ya kwaɗa da gudu. Na Ali Zuma shine gudu. Na Jafaru Kura da Audu Dan Ɗiri da kake magana, wannan ma ana iya kiran shi gudu.
To tun da samun dama ne Gudu.
Kuma ana iya kiran na Ebola da Mai Takwasara gudu.
Gaskiya ne.
Amma shi na Horo ai giya ya sanya. Kuma ko da kai kana wurin baka cire mai giya.
Gaskiya ne.
Saboda ka san giya aka sa ta
Ba ta ciruwa ai, ya riga ya sa.
To yau ni yaro na ya ruga ne.
To amma dai ya ki tsaye da kafa kamar yadda kace zai Ah, oh, kai ka canza mishi takun haɗa yau ko menene?
A bi shi a bige shi mana. To mu da muka Allah ya canza lamarinsa, wa an mutum?
Babu.
Mu da tsarin mu, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu ke yi ba, Allah ke yi.
Alaihi wasallam.
Mu tsarin mu turmi uku. Tunda aka wuce turmi uku, to mu kuma sai abin da Allah ya yi.
Kun san cewa komi na iya faruwa a daidai wannan lokaci.
Kamar ai to ko su ai na baka wannan sharhi.
Gaskiya ne.
Cewa shi duk inda bajamushi ba are bajamushi yake, confidence gare Alasan ya fi Shagon Kosila ya lokaci ba za a kawo wannan lokacin ba.
Gaskiya ne.
To kai su sun yi shirin su, su ba su san me muka yi ba.
Gaskiya ne. Kowa ya shirya.
Mu kuma da mu shirin su da namu na Allah shi adde sama. To Allah ya yi tsarin sa don duk duniya in ka tambayi Tambuwal, shi ne mai gidan dan mana ko?
Mm, shi ne.
Duk wanda ya je bai yi tunanin za a fita gidan nan a draw ba.
Gaskiya ne.
Saboda dai kowa ya san kowa ya shirya.
Gaskiya ne.
To amma Allah ya gwada ma mutane ga tsarinsa.
Ga nashi tsari, kuma babu wanda ya isa ya canza wannan tsarin. Amma akwai wata magana da kuka yi da kai da Alhaji Yahaya Kashi Ankari da Alhaji Tanko. Ni ɗazu na zo mun gama hira, na zo in gaishe su in wuce. Alhaji Yahaya ya tabbatar min idan Alasan ya yunƙuro bugun Shagon Kosila ya ba da shi ba, ya maimaita min wannan magana ta yi sau uku.
To
Alhaji Tanko ya ce wannan magana gaskiya ce, kace wannan magana gaskiya ce. Ashe kun yi ma Alasan taron dangi ne. Ga Gurmaɗa, ga Kudu.
To haka ce?
Ah, to me yasa bai shi Alhaji Yahaya bai goyi bayan shagon Alasan ba?
Kai baka san gaba Gurmaɗa da Jamus ba? Eh? Ya kamata ka san wannan. Ni a matsayina na Bakude, ni neutral ne a Sokoto ko Birnin Kebbi.
Gaskiya ne.
Ni neutral ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ne ba wanda ya zata cewa wai da Bakude za a yi wannan final.
Ranka ya daɗe.
Duba haka gani da aka tashi cakuɗa mu aka yi cikinsu.
Gaskiya ne.
Jamawa. Saboda Gurma da ake tunanin ma su ba ma sun kai final ba ma, sun ci motar.
Sun ci motar.
Sai ga su da ya out. So in ba Gurmaɗe ya zo ya yi Bakude a wannan damban, in dai kai a matsayin ka na supporter ne, ba za ka ga laifinsa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba za ka ga laifinsa ba.
Domin Da Bagurmaɗe ba zai taɓa so ba Jamushe ya ci mota ba a garin Sakkwata, birnin Shehu.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe.
Cibiya ce ta Gurmaɗa nan.
Akwai abin da zan jawo baya in tuna ma kan maganar da kai.
Birnin Kebbi.
Yanzu da Bagurmaɗi da ɗan Arewa suna da abokin hamayar da ya Bakude?
Eh, can da.
Saboda da a yi haƙuri Don kada 'yan Jamus da Gurmaɗa su ga laihina.
Eh, a can da ina iya cewa.
Abin haka yake. Sai sun haɗe sannan su je su yaƙi kudu.
Haka ne mu.
Sai sun haɗe wuri guda.
Ni ne ummul aba'isin raba ta a gidan Ali Zuma.
Masha Allahu.
Na ce gara a ware ta nan.
So kenan
Niga ya taɓa zuwa Sakkwata shekara 11.
Wa kenan?
Niga.
Hassan.
Hassan Niga.
Kwarai da gaske.
Na ce ma Niga, ko kai kaɗai ne ka ware. Wannan shekara ce 11 da wannan magana.
Gaskiya ne. To ai sai da ya karɓe min ƙane.
Kuma gidan Ali Zuma haɗe ta sai da muka yi
Sai da ya karɓe min ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya. Yana arewa ya koma kudu.
Niga shi kaɗai
Shagon Nigan da kake ji ana ni shagon Hassan Niga ne ai.
To sai da yayi wannan muka ce ko kai kaɗai ne ka je ka ware kai kaɗai. Kuma a gidan Ali Zuma haɗuwa ake yi, mu a bige mu muka buɗa ta. To ka ko ga ai gabai asali da ni ake yin ta. Amma abin da yasa yanzu bari in fayyace ta saboda mutane su gane.
To, fayyace.
Fashin baki.
To.
Dalili kam shine yanzu a iskan nan mai kaɗawa, Gurmaɗa gabar da yake yi yanzu da Bajamushe bai yin ta da Bakudi. Dalili shine Abin da yasa gabar ta canza, in ka lura Sokoto, Birnin Kebbi, za ka ga kusan wuri ɗaya ne, Zamfara.
Me yasa gabar ta canza? Gaskiya ne.
Idan 'yan dambe ya hito, za ka ga ya kamata ya yi Gurmaɗa ne ko kuma ya yi
Arewa, Jamus ko arewa.
To sai ya kasance wani ya yi nan, wannan ya yi nan. In ka lura ko a gidan damben Sokoto, za ka ga akan yawan samun hayaniya. Dalili saboda gaban Gurmaɗa da Jamawa ta yi yawa ne.
Ta yi yawa gaskiya.
Saboda idan kai ɗan kallo ba kai haƙuri ba, abin da bai kai ya kawo ba sai a yi rigima.
Gaskiya ne. Sai a yi rigima.
Amma kaga idan ka je Kano, ka je Katsina, ka je mai zaga gabai tana da sauƙi. Amma nan idan ba Gurma ya gaba ko kuma ba Jamushe ba are ya gaba, ban ganin laihin shi. Mutum ne zai a gidan shi ka ce sai ka anshe mai gida, wala sai inda ƙarfin shi.
Sai inda ƙarfin shi ya ƙare.
Kuma yau wannan damban da arewa ne Gurmaɗa, wallahi gaba sai ta yi haka.
Da Gurmaɗa. Sai ta yi haka yawa.
Saboda duk yadda baka tunani za ta faru. To amma Allah sai ya canza lamarinsa. So ko ni ina matsayina na Bakurmaɗi, a ce yau ni Gurmaɗi ne, a kudu zan yi. Haka shi kan shi yau Bajamushe, ina tabbatar maka in a ce ni da Gurmaɗa ne, wallahi kudu zai yi. Saboda ai cikin juna aka ware su.
Gaskiya ne.
Abu ɗaya ne aka ware shi biyu. Ni kuma dama tun da na tashi buguna ake yi har gobe, haka dai nike ne nan dai haka nake.
Kuma da su an ka ware su sai sun ka koma abokan gaba su Gurmaɗa da Jamus.
To ai shine nasara ta ni.
Gaskiya ne.
In ka lura ni wannan abun nasara ne a wurina.
Nasara ce wurinka.
Eh, to kakka ga laihin Alhaji Yahaya ko cewa a matsayinsa na dan yana abokina ko wani abu. Gurmaɗan da bai kai Alhaji Yahaya ba, za ka ga yana yin kudu ne. To wannan dalili shine. So ba wai ko dan wani abu ba ne ko wani abu. Amma ai bai hana gobe in yi damba da su.
Wannan gaskiya ne.
Kuma jibi mu yi damba da su. Muna yi Katsina, muna yi Lagos, ko ina muna yi.
Gaskiya ne. Na'am. Ina da tambaya. Me yasa Bagurmaɗi yake kusanci da Bakudi yanzu ko ina ta faɗin duniya? Ko Lagos za a wannan damben kai, ko Plateau ko Garkawa za a damben nan. To Gurmaɗa.
Eh, ka ɗauko cibiya ta
Eh, ai da gangan na ɗauko maganar don na san, don ka san na sani.
Eh, to.
Ko ba gaskiya ba? Me yasa Gurmaɗa idan aka hita fa Jamus ce ke an so mata suke kwato musu yancin su gare ku? Saboda idanun Jamus sun hi buɗewa akan dambe da ku. Duk mun san lokacin da Bagurmaɗe ka ɗaga ƙafa za ka halbe shi, zai kwanci hannu ya ce bai yi. Don bai saba ba. Sai da Jamus ya nuna mai yadda zai yi. Amma still Ai, zai dambe da
Jamus ne ya nuna mai yadda zai A ban yadda da wannan magana ba. Tambayi na dalili.
Ina da hujja.
A'a, to ni ainihin kai magana. Na ce ni ban yadda ba.
Ina da hujja. Akwai abin da ya sa ni ɗauko wannan magana kuma na san kana da tarihin ko da ba gaban ka akai ba.
Ni abin da
Me yasa
A Jamus bari ka ji.
Akwai ɗan Cana. Ɗan Cana ya yi ma Gurmaɗa ɓanna da ƙahwa wadda har su mutu ba su mancewa. Don ya kashe musu Sani ɗan Gurmaɗa, Sani ya wuri. A Kaduna. Ko ba haka ba?
Haka aka yi.
Wani Bajamushe ne ko ba are wanda Bakude ya kashe da ƙawa?
Babu. To saboda haka To ba mu labari.
A sai in baka mutum 10.
Kisa wai ina magana na har lahira fa eh.
Wai da ƙawa. A'a, ba kisa har lahiya ba. In magana kisa-
To dan cana ya kashe Sani ya wuri har lahira.
To ni in baka labarin wanda ni na kashe har lahira.
Da kawa dan Jamus.
I.
To ba mu labari.
Ka san Gurgu Mai Aljana?
Ban eh, na san Gurgu Mai Aljana.
Ka san Audu Kanan Gurgu?
Au, ban san Audu ba, na san dai Gurgu Mai Aljana.
Gurgu Mai Aljana. Audu Kanan Gurgu. Ibrahim Dan Lahiya ya kashe shi da kafa har lahira. Ka san Ibrahim Dan Lahiya na?
Na san Dan Lahiya ko.
Ka ga a kudu kaf in ka cire man Dan Cana, ka cire man Wadan Hadeja, banda kamar Ibrahim Dan Lahiya. Shagon Dan Lafiya. Har gobe a mota na waƙar da nake ji kenan in ina so hankali na ya tashi a rayuwa. Wanda tun Shagon Ɗan Lafiya.
Za ka samu waƙar Ɗan Lahiya. Na'am.
Ibrahim Ɗan Lafiya in dai halbi ne to babu kamar sa. Audu Kila Dogo yana ƙafa amma sai ta kama.
Yana ƙafa.
Saboda ya yi nauyi, gashi da tsawo.
Alaska ma yana yi.
Sikido ma na yi. Amma duk ƙahonsu sai ta kama ne. So in ka tsaya ka duba a lokacin ba guru maɗi, idan ba ku da ya halbe da ƙafa zai ce, "Kai, ni ban ƙara dan ba da kai, shuri ka kai."
To amma dan Jamus yana ɗauke wannan rigima shi ko.
To ai kai ma kana da mai halbi. Kai ka manta da Sani Dan Guru Maɗa, wai Sani Yaron Dan San Inna?
Na san Sani Yaron Mamman.
Sani Yaron Mamman Dan San Inna.
Akwai kafa.
A ka'idar dambansa yadda ka san ba kudu ya haife shi. Saboda Sani duk kisoshin da ya yi man da gas yake ɗauke mutane.
Gaskiya ne, akwai Shagon Yar Faka, shi ma yana yi ranka.
Shi ma Shagon Yan Baka yana yi.
Wannan gaskiya ne.
Amma asalin kafa daga wajena ta tashi.
Da babu gaddama, babu wanda zai musu da kai, haka ne.
Shi yasa Wadan Haɗeja ake cewa kafaka ta yi hannunka zarci. Saboda kisa 10 Wadan Haɗeja zai yi. Ƙarshe za ka ga kisa takwas da halbi ya yi shi. Mai bindigar yaƙi.
Wada na ɗan Cana.
Wada na Ɗan Cana.
Ai yana bani mamaki a ce bahago ba so da yawa za ka ganin bahagon mutum na kafa ba, amma Wada Hadija yana kafa.
Ito dalili shine ai hannunsa a lokacin da Wada yake lokaci ya ɗan samu matsala, amma ba kowa ya sani ba, sai ya ci gaba da naushi. Kaga ai lokacin sadda ya taso da ya samu matsala na hannu, ka san Wadan Haɗeja shi ya hito da Kallamu Kura.
Gaskiya ne.
Da ya hito da Kallamu.
Za mu yi magana.
Kallamu da ya hito da Kallamu.
Ba ka san Kallamu baran kai daɗe.
Kallamu.
Kallamun Wada. Kallamu Kura.
Kallamu Har yau har gobe duk kudawan da dai daga shekara 35 zuwa yanzu ba wanda ya ci mutuncin Gurma da irin Kallamu.
Za mu ji dalilin ka gobe in Allah ya kai mu.
Ina da tarihin ruwan Gurma ne.
Na sani, kuma balan ba ko shi ya ban labarin wannan yaƙin. Amma dai har yanzu baka bani ansa ba. Me yasa kun ka tausaya ma Gurma da bisa ga Jamus? Ko Jamus sun yi wahal da ku ne?
Ai yanzu kaga kana iya kawo abinda kake so ka zo da wurin.
Eh, me yasa kun ka tausaya ma Gurma da?
Bari in kai ka wurin. Ai yanzu
Kuka yin su ba ku yin Jamus.
Ai An sai ɗaya ce.
Ni har yanzu baka ban wannan ansa ba.
Ni na san kamar mutum ne yana karanta ABCD.
Haka.
Ƙarshen shi da ya zo zai tsaya.
Haka ne.
To na san inda kake so ka tsaya.
To.
Kana so ka gaya mani alaƙa Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashan Kairi, uban Amir da Amira da Alhaji Aminu Mai Unguwa. Kana so ka gaya ma alaƙar Alhaji Sani Birnin Kebbi.
Saboda Me yasa bai yi ma bai yi ma Baba Gambo missa bai wa Baba Gambo kara ba yau?
Da alaƙar sa da Alhaji Tanko daraktan magina.
Bai ma Katuka kara ba. Bai yi ma Alhaji Ali Mai Zinari kara ba. Ya yi maka kara.
To laya kaga ya bani a gidan damban.
Eh?
Duk abin da kaga nayi, Alhaji Yahaya kallo ne na shi.
To amma ya goyi bayan ɗan damben ka, bai goyi bayan ɗan damben su ba.
To bai ba ɗan damban ku kuɗi, ya ba ɗan damben
Ya ba su, amma dai da na zo ɗazu bayan mun gama hira da kai, abin da ya gaya min cewa idan na ga shagon Kosilaye bai buge Alasan ba, to sai in Alasan bai je naushi ba. Kenan tare da shi kuka shirin nan.
To ai kakka ga lahinsa.
Shi ma ya zo da nashi gudunmawa ko?
Shi ne shugaban Gurmaɗa.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu
To amma ai ba shugaban Kudawa bane, ranka ya Eh.
To ina so ka gane wani abu guda. Da aka fara dambe yau. Wa Jamus wa suka fara kashewa?
Jamus sun fara kashin Gurma da an fara kashe aljanin Yahayyan Tarasa.
To daga lokacin da ya haya babu lahiya a jikinsa.
Babu.
A gabana ya kira Garko Kurma ya ce, "Ka gade ka duba irin mu gabanmu abinda yaron nan ya yi mana." Ya tsaya yana ganin naushi.
Yana
Duk irin kyanka in kana ganin naushi kana tararsa, sai an yi ba da kai ba. Saboda haka kai ma ka ce ka ba mu kunya, tashi ka ban wuri, kai abin da ya dace.
Wannan gaskiya
Daga Garko Kurma ya je wurin nan, me ya faru?
Ya buge Musa.
To sai da Alhaji ya rama kisarsa kan ya samu natsuwa.
Ka gaya mani.
To amma an sake buge shi kuma.
Eh?
An sake buge shi.
Eh, to ai wannan in ka lura, wannan kisan ai bata kai ga wanda aka yi mai guda biyu ba, saboda wannan dambe ne na yara na cakuwa, kuma damben nan kai kanka ka san kayan ai kisan nan ya bada sha'awa.
Gaskiya ya burge kowa.
A dai jeho a bada rabas a tsaya wurin.
Kwarai da gaske.
Abin akwai ban sha'awa.
Tsakanin Bahagon Sha da Bahagon Sha Aiki gaskiya.
Ai wannan damben yana ai abin sha'awa ne.
To don na duba ɓangaren ka, bari ka in yi tsokana, ban ga naka matasa.
To ai matasan nawa bai kamata su zo a nan ba, ni da ke final ko nake bugawa.
Matashi wanda yau aka hidda ya yi dambe daga ɓangaren Jamus da Gurmada.
To ai na gaya ma dama nan Ni dan Karo ne, ba gari na ba ne.
Suna da yawa. Ina naka? A'a.
Amma ko da ba gari na ba ne.
Amma 'yan damben ka ko yanzu 'yan damben ka sun kai kwara shida ko bakwai cikin Sokoto.
Wai Eh, to wannan kaga ra'ayi ne na mai gidan dambe. Shi da kanshi ya faɗi.
Yanzu kana da irin su Bahagon Sha Aiki ne wurinka?
Yace yana Shi da kanshi, a'a, shi da kanshi ya faɗi. Yace ya cire damben da zai ba da sha'awa.
Gaskiya ne.
Ai akwai damben da kaga yanzu wannan dambayen duk da aka yi su, wallahi sun biya 'yan kallo. Ko da ka biya ₦5,000 a damben yau, ba a zo damben su Alasan ba.
Tun nan an canye kuɗinka.
To ai shi dambe dama abinda mai gidan dambe yake so, in dai ya san harkarsa, ya sa damben da za a yi ta kuwa.
Gaskiya ne.
To kaga yayi shi mai gidan dambe ne kuma ya san wani dambe ne 'yan kallo ke sha'awa.
Akwai wani abu da ya ga na waigo na kalle ka ranka ya daɗe lokacin da Tambola ya jawo Dogon Sisko, ya jawo Dogon Dogo. Kila ya Allah ma kila addu'a ta can kana yi, Allah ka sa ka da ayi damben nan. Don na ga kamar hankalin kukudawa ya tashi, ba ku gamsu da wannan damben ba. Ƙarshe dai ma sai da kila yaron nan kiran shi ko kai ko ba shara cewa ya ƙyale Dogon Dogo ko menene.
Saboda me?
To na ga damben maimakon ku ƙarfafa a yi damben, sai na gaba ku ba da ƙwarin gwiwa, yaron bai hito da irin kuzarin cewa zai yi ba, amma ga Dogon Dogo na kai gari da sauransu.
Wannan ra'ayi ne. Amma ina tambayar ka, da aka ɗauko Dogon Cisco ya zo gabana?
Bai zo ba gaskiya.
Ya zo gaban Alhaji Tanko?
Bai zo ba.
To wani ya hana shi? Ko kuma daga can aka aiko ma cewa mun hana shi?
Babu wanda ya hana shi.
Wannan ra'ayi ne na mai gidan dambe, ya ga cewa wannan damben kamar ba zai ba da
To me yasa bai je ba? Shin bai gan ku ba ne?
A'a, ai wai ka tabbatar da ba mu hana dambe.
Saboda ya san in kun ka je in ya je da ya je gaban ka sai ya yi damben nan.
An ma yi ta wannan da shi da Bahagon Mai Takwasara.
Masha Allah.
A can garin Abuja.
Daidai.
Ran da ya fara kama Bahagon Mai Takwasara. In aka biyo shi da gudu kamar Cristiano ya ɗauki ƙwallo. A wurin na tsaida shi na ce kai. Ka san ka zo Abuja ba dambe ya kawo ka ba, ya ce haka. Na ce da ka tashi dambe da wa kai shawara? Ya ce shi ya ra'ayi. Na ce to in ka bari wa kai mawa? Ya ce kansa. Na ce to in za ka yi ka tsaye da kafa.
Kai.
In kuma ka ƙara rugawa to muna samun matsala da kai. Ya zo turmi na farko suka nane, na biyu kwashe Bahagon Mai Takwasara aka yi aka aje gehe.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka shi ɗan dambe ka ƙarfafa mai saboda abu ne shi ya sa kansa fa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bai iya ya bari, shi yasa in suna kirari suka ce dambe fa sana'ar maza ce, to karka ce a'a.
Gaskiya ne.
Kuma kana gardama kai ka hunce rigar ka.
Wannan gaskiya ne. So gobe idan Tambola ya sake haɗa damben nan, kana ganin za a yi shi?
Ai wannan damben ma ya kamata idan za a yi damben final ya zama dambe na biyu ko na uku kafin a yi final, saboda damben zai bada sha'awa.
Saboda na san gobe kana gari, kuma mai gida Alhaji Yahaya zai naɗa sarkin yaƙi. Kaga dole a yi dambe. Dole a yi dambe.
A ko mu gobe ko mu gobe akwai naɗin mu ai.
Idan To ba za a naɗa duk mai sanarwa mutane su jiya.
Akwai Abubakar ɗan Kaduna.
Abubakar ɗan Kaduna, babban ciyaman na kudu na nan, kuma kamar sarkin yaƙin ku ne na nan.
Yes, shi su uku ne da shi da mataimakinsa da sakatare namu. Mutum huɗu ne za mu naɗa, kuma Kudawa ne na asasali masu ƙwarai da su muke meeting ma yanzu na zo nake wannan hira.
Wani dambe kake gurin a yi maka gobe don ɗaya a ƙara inganta naɗin sarautar nan?
Lalle akwai 'yan dambe, kuma gaskiyar magana ana biyan 'yan kallo.
Alhamdulillah.
Na yi alfahari da yadda Tambuwal yake yi tsarinsa a gidansa, a yi barkwanci, a yi wasa, kannan a kashi ɗan dambe ka ji kuwa, kannan duk abin da aka biya dambe a jihar Sokoto, wallahi bai tsada ba.
A Sokoto.
Shi fa mai kallo abin da yake so, in ka sa mai ticket 10,000 kai mai a ra'ayinsa bai ganin wannan kuɗin. To matsalar ku ta Sokoto ɗaya ce za ku gyara a matsayinmu na masu kallon dambe wanda ba yau ba ba gobe ba, rashin fita da wuri.
Shi ne babban matsalar, rashin fara dambe da wuri.
Saboda duk inda ake dambe a faɗin Najeriya gaba ɗaya, da an kira mangariba Dambe ya ƙare.
Dambe ya ƙare, wannan gaskiya ne.
Tun cikin fili za ka ga kawai mutane suna alwala.
Gaskiya ne.
To ya kamata 'yan dambe su kasance 4:30, Sambola ya sa dokansa, duk makaɗinsa da ya yi sallar la'asar ya ƙara abin da yake, ya je ko ba kowa ya dinga waƙa, ko wanda za su zo suna jin waƙa.
Kwarai da gaskiya, akwai masu zuwa sauraron waƙa.
So ɗan dambe kuma in ƙarfe 5 ta yi baka shiga hili ba, to baka da kuɗin abinci ranar duk tashanka.
Wannan gaskiya
To ko 'yan kallo za su saba da zuwa, duk da ka yi sallar la'asar ai ta ƙare.
Gaskiya ne. To, kana da Dogon Sisko, kana da Boka, kana da Ali Dantuwa, kana da Faisal, akwai kuma wane ne guda?
Yalan Autan Suki.
Akwai ɗan Yalon Sakido, wannan gaskiya ne. Gobe wa hake gurin ya yi ma dambe da Dogon Dogo?
Ai yadda ma ni muka tsara, kar ma mutum ya sake in dai lafiyar shi lau har mata hibe idan ba. Ƙoƙarinmu ka yi iyayenka.
Ni wanda kake so a yi gaban ka nake so, ya kana kakkauce ma wannan tambaya, ranka ya daɗe?
A'a. Ai ba ai ni ban taɓa ɗaga ƙafa ba kamar yadda yaro na bai ɗaga ƙafa. Abinda nake so ka gane, a cikin wa'annan, Tambola ya sa man damba guda biyu. Ko da Gurmaɗa.
Ko da Jamus.
Ko da Jamus.
Na'am.
A yi ta gabanmu. Kuma za ka ga yadda yaro zai samu confidence.
To, ranka ya daɗe, ana nuna mana lokaci ya cika.
To, masha
Allah ya sa a yi wannan naɗin lahiya a ƙari lahiya.
To, lahiya.
Kuma waɗanda za a naɗa, Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da za ku ɗora musu.
Amin, amin.
A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku daga minti tunanin minti 10 ga mu da minti 30. Alhaji Aminu Mai Unguwa, mun gode da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai. Ka saurari magana Hali Kwaston gobe insha Allah, ya ce in je in same shi, ya ji maganganun da kai, kuma shi ma akwai martanin da zai yi.
To masha Allah ai.
Kuma na ga kun haɗu an dai kallon kallo akwai a kallon kura, babu wanda ya ce ma kowa komi.
To ina tunanin mota, yana tunanin mota. Shi ba haka abin yake ba.
Gaskiya ne. To.
Allah ya yi lamarinsa.
To ni ana mai Sokoto da na shirya na gabatar da ke cewa ku huta lafiya.